Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Muna fatan Allah ya sa kamar yadda mutane suke ta yaɗa rumors akan cewa an kira Alkarmawi, to muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa a kira shi ɗin domin ya zo ya mana bayani yadda ake yi annabi ya zama raƙumi. Da tare da cewa ya kamata akwai ɗaya daga cikin wayannan three idiot ɗin, banzaye uku na Bauchi, ya zo yin bayani shi ma akan yadda Alkarmawi yake yin bayani, shi ma kuma ya afka dan a cikin bayaninsa shi ma ya taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ya sa muke kira zuwa ga gwamnatin jihar Bauchi, duk wanda ya taɓa janabin Annabi to yana da kyau a tsaya a kira shi ya zo ya mana bayani. Tunda Malam Lawan kowa ya san musulmi ne mai karantar da sunna shekara da shekaru, yake kuma kare sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da ya zo ya faɗi magana, suka fassara magana suka ce ya taɓa janabin Annabi, aka kira shi ya zo ya bayani kuma ta bayyana wa mutane cewa ba bai taɓa ba. To da wannan ya saka muke kira zuwa ga gwamnatin jihar Bauchi, Shari'a Commission da kuma wato ainihin sauran hukumai da suke ƙarƙashin Religion Affairs da kuma gwamnatin jihar Bauchi SSG da kuma gwamnan jihar Bauchi. Da cikin waɗannan matasa na ɗariƙa akwai wani wanda ake kiransa da suna Junaidu, ya zo gomin yin bayani. A ƙarƙashin bayaninsa, bayanin nan ya taɓa janabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna kira zuwa ga gwamnatin jihar Bauchi, wannan bawan Allah ta kira shi a zo ya zauna ya yi bayani, a zauna da shi ya yi mana bayani ta ina wato ainihin wa'annan bayanan nashi wa'anda suke cike da ƙazanta wanda mu ba za mu iya ambatan su ba a janabin Annabi. Ta yaya aka yi wannan bayanin nashi ya fito a matsayin bayani ne da yake so ya yi domin ya kare Alkarmawi, har ya kai ma taɓa janabin Annabi yana cewa idan an ga wani dabba ko an ga wani mutum baki akan Annabi akan kaza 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 kaza? Ta ina ya samu wannan bayanan? A ina ya samo su na ilimi? So muna buƙatan lalle ya ci zarafin Annabi, lalle ya taɓa janabin Annabi, akwai buƙatan a kira shi ya zo ya yi bayani, ko a masa tsiye ko kuma a haɗa mu da shi a babin ilimi ya buɗe ya karanta mana mu ji, al'umman jihar Bauchi su fahimci cewa lalle bai taɓa Annabi ba da ilimi, da ilimi. Saboda haka wannan abin da wannan matashi ya yi taɓa janabin Annabi ne, kuma muna kira a zo a zauna da shi. Yadda aka yi a jihar Kano an samar da natija da ikon Allah, natija ta samu yawa, kuma su suna cikin mutanen da suka yi ta fushin fureja, suka yi ta tarwijin abun, har suka so su mai da abun ya koma yaƙi da tashin hankali tsakanin al'ummar musulmi, kamar yadda suka yi a lokacin rigimar Usman Buda a Sokoto, lokacin rigimar iyaka na Buda iyaka na sai suka ta hayyaja mutane, su suka tunzura al'umma har ta kai ma wannan bawan Allah ya rasa rayuwarsa. Karkashin maganar da ya faɗa, magana ne wanda ya faɗe ta yana da yanci a matsayinsa na ɗan Najeriya, a matsayinsa na musulmi yana da daman ya faɗi wannan magana. Kuma daga baya dukkaninsu sai da suka zo suka tabbatar da wannan magana akan cewa idan an shiga cikin fitina ba a neman agaji da taimako na Annabi, taimakon wa ake nema? Taimakon Allah ake nema. Su ma sai suka tabbatar da wannan. Yawa, Shehu Inyasi ya tabbatar da wannan a cikin littafinsa na Firiya da Tafsir. To amma sai da suka yi sanadin rayuwar wani a ƙarƙashin wannan. To yanzu dama ita haka take, wa man yaksib isman aw khati'atan summa yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. To gashi Allah ya jarabce shi shi ma akan harshen sa yanzu ya zo ya taba janabin Annabi, kuma muna buƙatar ya fito ya zo ya bayani sosai, ya fito ya zo ya bayani. Kazalika akan harshen sa ya zo ya aibanta malaman sunna da suka zo suka bawa wannan abun kariya, suka yi bayani domin a fahimta. In ban da kin Allah da kin manzon Allah da rashin sanin mutuncin wanda ba ku da aƙida ɗaya da shi, da rashin mutunta al'umman musulmi gaba ɗaya. Bayani fa akan abin da Malam Lawan Triumph yayi, Sheikh Tijjani Guruntum yayi, kuka zo kuka zauna kuka kafa kyamara kuka ci mutuncin su, kuka ci mutuncinsa akan cewa bayanin da yin nan ba daidai ba ne, ba haka wai Malam Lawan yake nufi ba. A daidai lokacin da shi Malam Lawan yayi bayanin abin da yake nufi, malamai daga sassa daban-daban sun yi bayanin me yake nufi. Daga Niger malamai sun yi bayanin me yake nufi, daga Ghana malamai sun yi bayanin me yake nufi.
Daga sassa Najeriya, duk kusan jihohin Najeriya nan wanda suke magana da Hausa, babu jihar da ba a samu malamin da ya bayani akan abin da Malam Lawan yake nufi ba. Amma suka zauna akan kunnansu, suka kiyarda su abin da suke nufi shine abin da Malam Lawan yake nufi. An zo an zauna da Malam Lawan, yayi bayani, kuma sun koma sun ce a'a, har yanzu dai abin da suke nufin nan shine abin da yake nufi. Bayan fa duk bayanan da Malam Lawan ya da littafan da ya daga, saboda kin Allah, saboda kin gaskiya, saboda faɗa da gaskiya. Yawa. To amma yanzu Alkarmawi har a yanzu zargin da ake masa bai fito ya zo program na minti 30 ya kara abin da yake kai ba. Sun zo amma su ne wai da su yi bayani akan abin da Alkarmawi yake nufi, kuma idan sun yi bayani ku ku yadda. Ka jikin ga Allah fa malam, ka jikin gaskiya fa. Yawa. Ya ce wai yare ne wanda su suke ganewa, duk abin da bai shafe ka ba kar ka shiga abin da bai shafe ka ba. Awo, to mu abin ya shafe ka ne lokacin da ka shiga maganar Malam Lawan, ka ce a masa Allah ya isa 70,000, abin ya shafe ka ne? Ka ce in kuna yin maganan ku wanda ba a gane ba kenan mutum ba zai gane ba. A to mu yanzu da Malam Lawan yayi bayani wanda ba ku gane ba, ya zo ya sake bayani, amma me ka masa akan mimbarin ka na Juma'a cewa kai ka raba Allah ya isa 70,000 kowa ya je ya masa. Allah ya tashi kama ka, Allah ya isa 70,000 ɗin nan sai ta tattara na mutanen Najeriya, na Kano, na Bauchi, na Maiduguri, na Kaduna, na Katsina, na kaza, na kaza, na Nijar, sai ta tattara ta dawo kanka, sai aka zo ana zargin ka yanzu. Yawa, aka zo ana zargin ka a yanzu. Man ayyara akahu bi zambin lam yamut hatta yaf'alahu. Duk wanda ya ayyara dan uwansa da wani zunubi wanda ba nashi ba, yayi bayani yaki fahimta, saboda kin Allah, saboda ya bata masa suna, saboda wato ainihin ya rusa wai aqidarsa, wallahi babu sharrin da da'a maka a duniya irin a maka sharri akan cewa kayi mene, wai ka taba janabin annabi. Annabi masoyin mu, duk abin da muke muna yi ne saboda waye ne? Muna yi ne fa saboda Allah, kuma saboda mu tsara sunnan annabi, mu tsara mutuncinsa. Duk saɓani da gwaga muke fa muna yin saɓani da ku ne saboda mene? Saboda annabin nan. Kar ku masa ƙarya, kuma ku zo ku dan munafurci ku ce wai mun taba janabin annabin. Wallahi babu sharrin da da'a maka a duniya wacce take ɗauke da illa, take ɗauke da bakin lamba, wanda ba za ka taba manta shi ba irin mene, irin a ce ka taba janabin annabi. Kuma ɗai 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 cikin malamanmu na sunna ɗai ne wanda ba su masa ba. Sun yi wa Malam Abdurrazzaq ya haifan, sun ce ya ce annabi bai da albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutumin da ya karar da rayuwarsa wajen haddan hadisan annabi da gyara su da karantar da mutane asalin hadisan annabi da asalin sunnan annabi, kai kana kallon Sheikh Abdurrazzaq ya haifan, wallahi kana kallon sa daga alaman imani a jikin shi. Kana gani simahum fi wujuhihim min asari sujud, kana ganin sa da kaga alamun annabin Allah, kana ganin sa kai da kaga alamun mene? Malami na Allah, malami rabbani. Subhanallah, malami ne wanda yake malami rabbani. Kana kallon sa da kaga alamun mene? Alamu na wato ainihin rabbani. Malami ne na Allah, malami ne wanda yake mene? Malami mai ƙoƙarin kare sunnan annabi. Amma suka masa sharri, yan dariƙa a ƙasar nan sai da suka masa sharri, suka ce mene? Suka ce ya zagi annabi, ya ce annabi bai da albarka. Sheikh Albani Zaria sai da suka masa sharri, suka ce ya ce ba a cewa sallallahu alaihi wa sallam. Suka masa sharri, suka ce ya taba, yana zagin sunnan annabi, ya zagi annabi. Yawa, yan dariƙa suka zo suka yi wa Dakta, suka ce ya ce annabi ya taba janabin annabi, ya yi suwal adaba manzon Allah. Yawa, shekaran da ya gabatan nan muna tafsiri a Ramadana, malam, ba annan suka zo suka juya mu magana ba, muka yi sama da su, muka je muka dinga yawo a kotu tsakanin su da su, mu da su akan mene? Akan takalmin annabi. Suka ce wai na taba janabin annabi. Allah ya la'ani mai ƙarya tsakanin ni da ku. Kuma wallahi za mu tsaya gaban Allah. Yawa, wallahi za mu tsaya gaban Allah, wallahi za mu tsaya gaban Allah. Shine wallahi babu sharrin da da'a maka a rayuwa irin a dubi masoyin da ka fi so, ka ba da rayuwanka saboda sunnansa, a ce wai ka taɓa bene, wai ka taɓa janabinsa. Yawa, muka yi sama da su, muka je muka dawo ba hujja. Ƙarshe a kotu haka Allah Maɗaukakin sarki ya kunyata su, haka Allah ya kunyata su. To su haka suke. Sheikh Sa'idu Mai Kwano Gusau, sai da suka taba masa sharri, suka ce mene ya zagi annabi a Zamfara. Yawa. Kai Malam Baffa Hoto da basu masa sharri ba, suka ce ya taba janabin annabi. Ba irin sharrin da basu masa ba, har kotu suka je suka kai shi. Amma Allah madaukakin sarki ya kunyata su. Magana ka zo ta shiri da ce a banza haka. To su haka suke. Yawa. To saboda haka mu ba za mu maka sharri ba, amma abin da ka faɗa ka zo ka yi bayani ta ina annabi ya zamo idan aka ga bakin mutum. Cikin bayananka da kake so ka kare Alkarmawi, kake cewa an ga bakin mutum, wani baki wani kaza, to yana nuni akan cewa alamu ne na an ga annabi, an yi wane ne wane ne. Kana ta wani sharhi na banza da wofi akan annabi. Ai tunda kuka buɗe wannan kofan, ka buɗe wagegen kofan da wallahi tallahi rufe shi yafi ƙarfin ka. To Alkarmawi bai iya kare kansa ba. Har yanzu Alkarmawi bai yi karatu na minti 40 da zai yi bayani akan cewa ga abin da yake nufi ba. To amma three idiot banzaye uku na Bauchi su ne suke nan wai da su kare shi. Saboda kin Allah, saboda kin gaskiya. Mu mun yi bayani, kun ki ku gane, kun ce abin da kuka gane shine daidai. Shi kuma bai yi bayani ba. Har yanzu ba Alkarmawi bai yi bayani akan abin da yi ba. To amma ku kun yi bayani wa kuma kuna so wai mu mu fahimci abin da kuka yi. Kaji fa, kaji kin Allah, kaji kin gaskiya. To wannan shine abin da ake ciki. To saboda haka a kira Alkarmawi a zauna da shi, kamar yadda aboci muke kira zuwa ga Shari'a Commission, kira zuwa ga Religion Affairs, yawa, kira zuwa ga mene SSG na jihar Bauchi, kira zuwa ga gwamnatin jihar Bauchi ta kira Malam Junaidu su zauna da shi. Malam Junaidu ya zo ya bayani wannan tafsirul ahlam din da yayi bayani, a ina Ibn Sirin ya ce wa'annan abubuwan in an gansu alama ne na annabi ko fasaran an ga annabi ne, a ina? Ya buɗe littafi ya karanta da isnadi ingantacce, ya buɗe ya mana bayani, ya buɗe mana bayani cewa an ga bakin mutum alama ne na an ga annabi. Ya buɗe wannan, ya buɗe ya karanta, kuma ya kawo mana silsila ta inda tafsirul ahlam ta zamo magana duka tafsirul ahlam abin da ke cikin sa magana Ibn Sirin ne, ya kawo da isnadi tabbatacce, ya kawo. Ka zo da littattafai ka tabbatar, ilimi ya tabbatar, ilimi ya tabbatar. Fassarar mafarki ƙarya ne, ƙarya ne, ba wani littafi na fassarar mafarki, ƙarya ne, babu shi. Yawa, Ibn Sirin wannan littafin ba shi ya yi shi ba, ana jinginawa zuwa gare shi ne. Akwai maganganu da yawa da isnadai da malamai suka ishara akan wannan. Ka zo kana ƙarya wa mutane saboda ku addinin ku addinin ƙarya ne. To muna buƙatar a kira ka, ka zo ka yi bayani, ka zo ka yi bayani wa mutane. Yawa, saboda haka wannan kira da muke yi, gwamnatin jihar Bauchi ya kamata ta ga samfuri a ina a jihar Kano, to a kira shi, shi ma kira shi ya zo ya mana bayani, kira shi ya zo ya yi bayani. Yawa, yi bayani, idan gaskiyarsa ta fice shi shikenan, wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah kuma ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ne ba mu ikon kaurace mata. Allah ka tabbatar da mu akan shiryarka, Allah ka daura mu akan daidai, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Saboda haka muna fatan wannan saƙon ya kai wa gwamnatin jihar Bauchi, SSG, Shari'a Commission, Religion Affairs, su kira shi. Yawa, su kira shi ya zo yi bayani. Allah ya samu wanye lafiya. Ina ga sai mu dakata haka. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم بك نقاتل وبك نساول ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم ارزقنا باتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai gobe, sai wani sati da Allah ya kai mu da rai da lafiya.